Taken mu mun tsada gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin zamantakewar ma'aurata. Kamar kullum yadda kuka sani, shirin zamantakewar ma'aurata shine wanda yake shiga lungu da saƙo na gidan aure ya ɗauko matsalolinsu da kuma hanyoyin da za a bi a magance su, musamman yanayi da muke ciki na ƙarancin kuɗi a wannan lokaci. Yau ma za mu tattauna da Malam Umar wanda zai ba da gudunmawa a cikin wannan shiri namu mai albarka na zamantakewar ma'aurata wanda yake zuwa muku a tashar kallo ta mujallar Matashiya. Malam Umar, muna maka barka da zuwa, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar
So, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, shirin yana duba ne akan matsalolin da yake faruwa a cikin gidajen aure. Yau ma za mu duba fuska ta ɓangaren abin da yake faruwa musamman akan wannan lokacin ta ɓangaren maza. Wane hanyoyi ya kamata a ce namiji magidanci ya tafi da iyalinsa sun zauna lafiya ba tare da wani matsatsin rayuwa ba, duba da yadda ake ciki, yanayi da ake ciki na ƙarancin abubuwa a yanzu. So Malam Umar, wane hanya ya kamata a ce namiji yanzu ya tafiyar da iyalin shi domin ganin cewa gidan shi ya tafi normal yadda ya kamata?
To alhamdulillah, akwai hanyoyi da yawa da ya kamata a ce magidanci ya tafiyar da gidansa domin a samu zaman lafiya. Bisa lura da yadda aka samu kai a halin yanzu, matsin tattalin arziki da ake fama da shi.
Na'am.
Akwai abubuwan da suka zama wajibi kai a cikin gidanka, akwai abin da bai zama wajibi ka yi shi a cikin gidanka ba.
Mm.
To zaka zo ka zama da iyalinka ne, matarka ɗaya ce ko su biyu ne ko su uku ne ko su huɗu ne, zaka zaunar da su.
Mm. Mm.
Saboda mata Allah ya ba su sassauƙar zuciya ta da za su fahimci abu su yi haƙuri matuƙar an biyo hanyar da ya dace.
Na'am.
To wance yanzu rayuwar da ake ciki abubuwa sun zama sai a hankali.
Mm.
Abubuwan duk da bai zama dole ba mu ajiye su a gefe, mu yi abin da ya zama dole.
Mm.
Dama me ya zama dole a cikin auratayya?
Mm.
Ciyarwa ko shayarwa, tufatarwa.
Mm. Mm.
To idan akwai tufafin da za su ishi a yi rayuwa da su har zuwa lokacin da Allah zai sauƙaƙa mana, to sai a yi amfani da wannan.
Mm. Mm.
A dawo kuma abinci wanda shine dolen dole sai an ci.
Na'am.
Safe, rana, dare. Ko da yake yanzu an ce ba kowane gida ne suke yin abinci sau uku a rana ba.
Mm.
Wani gidan ya koma sau ɗaya, wani sau biyu.
Gaskiya. Mm.
To sai a zo a tare a rufa wa juna kai asiri, a tare a rufa wa juna asiri. Duk inda ma kuke koma ko ka koma duk abin ɗaya ne.
Mm.
In kin koma gidanku ɗaya ne, in shi ma ya ce gidansu duk ɗaya ne dai abin. A zo a taru a rufa wa juna asiri wurin samo hanyoyin da za su rage raɗaɗin wannan abun da yake faruwa.
Mm. Mm.
Misali idan ana cin abinci sau uku a rana ko sau huɗu, to sai a rage a tashi sau biyu. Hanyar da zai sa zai ce abincin nan dai ya ishi iyalan cikin wannan gidan.
Mm.
Misali yanzu za ga wasu matan bayan abincin za su bujuro da wani abu, a ce shawarma, a ce pizza, a ce kaza, a ce waye waye abu. To duk wannan ba dole ba ne, a ajiye su a gefe.
Mm.
A ƙara yawan abincin, ko ba haka ba ne ba, a ƙara yawan abincin a cikin wannan gidan.
Na'am. Na'am.
Tunda dai cin kaza bai zama dole ba, shawarma bai zama dole ba.
Mm.
Duk wannan abubuwan ƙanana ƙananan wannan abubuwan duk bai zama dole ba.
Mm.
Misali yanzu shawarma sai a ce ma 1,500.
Mm.
To kwanon masara yanzu ya koma ana cewa 1718, ya danganta ne. To kaga za ka cika 300 ne kawai ka sai kwanon masara. Ya ishe a ci abinci a ranar. Kaga shawarma kuma cin rana ɗaya ne. Wataƙila in ka ci bai ishe ka ba.
Mm.
Ka taso wa kanka da kuɗayen da in ba ka da wannan 15 ɗin kaga an shiga cikin wani matsala kuma.
Mm.
So amma idan masara aka saya fa zai isa a ci.
Mm.
In ma ya raguwa da safe sai a ɗumama a yi amfani da shi.
Mm. Mm. Mm.
To kaga duk in ana irin wannan abubuwan zai rage raɗaɗin da ake fama da shi, sannan kuma za a samar da zaman lafiya a cikin gidan ma'aurata.
Mm.
In aka ajiye wannan abun a gefe. Amma idan aka ɗauko su aka ce dolen dole sai an yi, to fa rigima ta faru.
Mm.
Saboda na farko za ka sa kanka a cikin wani yanayi da bai kamata ba. Sannan kuma yawan mita ko faɗa kai ƙarshe ma sai a ce ma auren ma an rabu.
Mm.
To kuma rabu ba shi ake so ba. In an rabun kuma ƙarshe a zo a samu matsaloli da yawa wanda ko mace ta koma gidansu shi za ta tarar.
Mm.
Kamar kwanaki da ake ban labari, wata mata aure tana da ciki, sai ta ce wa mijinta ita tana so ta dinga cin taliya ne.
Mm. Mm.
To ya siyo taliya ya kawo gida. Jos an yi amfani da shi kwana ɗaya kwana biyu, ta ce ta gaji cin taliya. Shi kuma ce to taliya za a dinga ci.
Yeah. Mm.
Saboda ta riga ta buɗe mai ƙofa. Shi kuma maimakon ya zo ya ɗan yi bayani da sauransu, a'a kawai sai shi ya nuna shi mai gida ne yana da izza, sai kawai wannan taliya za a ci. Ita kuma ta yaji ta koma gidansu.
Mm.
Da ta koma gidansu still dai ta tarar a gidan nasu taliya ake ci.
Sai ta baro can.
Mahaifinta sai ya kira shi ke cewa me ya haɗa ka da wancan ne?
Mm.
Ce to kaji kaji abin da yake faruwa, ce to shikenan.
Mm.
Sai ya zo samu uwar shi, to daga yau taliya za a dinga ci a gidan. Tun da ta koma shi mijin bai je ba kuma iyayen ba su neme shi ba, uban ya ce ba za a neme shi ba, ta zauna sai da ta yi wata 3 tana cin taliya a gidan.
Mm. Mm.
Ƙarshe da kanta ta kira shi ta ce to ni ko kana so ko baka so sai na da gidana. Gidan mu ma da na zo taliya ce. Ya ce to shikenan, Allah ya da ke lafiya. Ta dawo aka zo aka zauna aka ɗora daga inda aka tsaya.
Mm.
Kun ga ta fuskanci rayuwar a haka, mu kan ya fuskantar da ita ga halin da ake cikin rayuwa.
Mm. Mm.
Da ni da ke mu taru mu rufa juna asiri har zuwa lokacin da Ubangiji Subhanahu ta'ala zai sa wannan tsananin da ake ciki sauƙi ya zo. Tunda Allah ya faɗa mana dukkan tsanani yana tare da sauƙi.
Mm. Sauƙi. Mm.
Kawai dai illa abin da ake so a yi haƙuri. Tunda jarabawa ce.
Mm.
Daman dan adam in dai kana nan mumini ko waye kai sai Allah ya jarabce ka.
Mm.
In kana mumini ka ce Allah ba zai jarabce ka ma, to kai ba muminin ba ne ba. To jarabta ce wannan Allah ya mana.
Mm. To amma akwai wasu yanayin mazan da za ka gani normal yadda suke rayuwa da gidansu yanzu sabida babu, sai mutum ya shigo gida ya ɗaura fuska, ba ruwan shi da za a zauna ɗan wannan ɗin. Idi ka san su mata ko ba za ka ba su komai ba, in dai za ka ba su kula da waye, to suna son wannan abun.
Gaskiya ne.
Amma sai ka ga namiji ya shigo sabida ya fita bai samu kuɗi ba, sai ya shigo ya cikule ya ɗaura fuska da waye.
Gaskiya ne. Eh. To wani lokacin gaskiya yanayin ne in ka fita, in ka je baka samu ba ko wani ya ɓata ma rai, in ka dawo gida sai ka wuce.
Mm.
To wani lokacin yadda mata suke buƙatar kulawa, su ma mazan suna buƙatar kulawa. Ita mace ta san waye mijinta, ba mamaki ta zauna da shi shekara 1, 2, 3, 4, 5.
Mm. Mm.
To ko shekara 1 ka zauna da mutum ya kamata ka fuskanci halin shi. To kin ga mijinki ya dawo gida, sai ki tunanin fa kai wannan yanayin da ake ciki ne, waye ya ɓata mai rai, waye kakki mai magana, ki bar shi kawai.
Mm. Mm.
Ya gama hargowansa, in ma bige-bigen kwanuka zai yi, in ma yara ne su ɓata mai rai da ke su ya da sauransu, duk ba ruwanki, kawai dai kalle shi sai ya zo ya gama bambamin shi, ga ruwa je kai wanka, yayi wanka ya dawo, wai me aka mani kaza kaza, irin dai a irin ƙasa ƙasa da murya dai.
Mm. Mm.
To aka zai dawo cikin hayyacinsa sannan yayi bayanin ga abin da yake faruwa. Ke kuma za ki mai bayanin cewa to da Allah ka dinga kwantar da hankalinka, eh an san rayuwar da ake ciki, komai Allah na nan, mu riƙi Allah kaza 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 sauransu.
Mm. Mm.
To wannan abin zai sa ya ji daɗi ya cooling temper ɗin shi.
Mm.
Amma yayin da ya zo a cikin ɓacin rai ya ɗaura fuska ya sha kunu, ke ma kin hayaƙo mai, to fa abin zai zo ba daɗi.
Mm.
To kuma ga ƙarshe ga yara a zaune suna kallo abubuwan da ke faruwa, za su gane cewa to ko da ana cikin matsi ma kawai a yi ta tashin hankali shine.
Mm.
Amma an ya gane an yaran suka fahimci cewa in ana cikin matsi ga fa hanyar da ake bi ta lallama a zauna lafiya, to za a ga abin kadaran kada an ba wani tashin hankali.
Mm.
So wannan shine kawai abin da yake faruwa tsakanin matan aure da kuma su kansu mazan. Yadda mata suke buƙatar kulawa, su ma mazan suna buƙatar kulawa.
To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin zamantakewar ma'aurata ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV ko kuma a Twitter @mmatashiya. Za mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo kuma shirin zai ɗora.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista a kan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Barkanmu da dawowa. So Malam Umar, akwai yanayin da maza suke kasancewa, wani zaka ga ba wai babu ba ne ba, yana da shi amma kuma yana jin ƙyashin ya kyautata wa iyalin shi.
Mm.
Mun san yanayi ne yanzu da ake ciki da kowa yake buƙatar taimako. To me zaka ce da irin wani?
Gaskiya ne.
Ya kamata a ce idan mutum yana da shi a ce ya kyautata wa iyalin shi da ma wani wanda yake tare da shi.
Gaskiya ne.
To zaka ga amma wasu suna da shi ɗin amma ba za su yi wa iyalin shi ba, ba za su yi.
Suna ɓoyewa. Gaskiya ne. Eh, sometimes gaskiya akwai irin waɗannan mazajen da suna da shi ba za su kyautata wa iyalinsu ba.
Mm.
So ni ina tunanin mutumin da ka auro mace ka kawo ta cikin gidanka, to in baka tallafa mata ba, ko ai dama ya ma zama wajibi a kanka.
Mm.
Shi yasa ake cewa Idan mutum daga lokacin da mutum ya aure, to babu wanda yake zama wajibi a kansa irin iyalinsa.
Mm. Mm.
Dan ka je waje ka yi sadaka ka yi wa, Allah zai karɓa, amma fa wanda ya zama jihadi wajibi shine iyalinka. Saboda su ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora maka nauyinsu da haƙƙinsu kuma a wuyanka.
Na'am. Mm.
Tun daga kan ciyarwa, tufatarwa, kula da lafiyarsu, muhallin da za su kwanta, komai Allah ya ɗauka ya ɗora a kanka. To idan ka kasa sauke wannan haƙƙin fa akai da ke wuyanka, to Allah fa ba zai ƙyale ka ba.
Mm.
Na farko zai matse samunka.
Mm.
To kama gode wa Allah amma ka samu matsin samu.
Mm.
Allah ne ke ankarar da kai ka gane.
Ka gane akwai wani abu.
Idan kuma ga kana matsa iyalin kana samu, to Allah ɗaurin talala ya ma. Ran da ya matse kaɗin za ka gane shayi ruwa ne. To gwara ya matse kaɗin, ya matse kaɗin, ya matse kaɗin. Dan wallahi in dai za ka kyauta iyalinka, kana yin kwanan nan ka fita, wallahi sai ka wani abin da za ka samu 1,000 ko 500 ko sama da haka. Tunda Allah ya ga zuciyarka kai kana son kyauta wa iyalinka. Amma idan ba ka son kyautata musu, sometimes wasu mazan za ka suna cikin kuncin rayuwa, damuwa, wallahi ba sa taimakawa iyalinsu ne.
Mm. Mm.
Sun fi so su taimaka wa na waje. Kuma ga wanda number one priority za ka taimakawa shine su ne matanka ko matarka, iyalinka kenan.
Mm.
So amma wani na da kuɗin sai ya ɓoye, ka yau ba kuɗi, yau ba kaza, yau ba kaza, abin da aka samu ya haƙuri da shi. In kana da shi ka kyauta musu.
Na'am.
In kyauta ɗin suka ji daɗi, wallahi lada za ka samu, kuma sai Allah sai ya ƙara buɗa ma, ya ƙara faɗaɗa ma hanyoyin samu. Amma idan ka rufe ka ce ba za ka kyauta musu ba, da shi ɗin ka hana su, sai suna rarame rarame. Wataƙila wata mata ɗauki 'ya'yanta ke je ki gidan wance, ke je ki gidan wance. Ni na san matar da take haka, ta tura 'ya'yanta gidan maƙota su ci abinci su koshi, ita sai ta ƙora ta zauna haka ba abincin saboda bai kawo ba.
Mm. Sabida bai kawo mata ba.
Kuma wallahi yana da shi, yana da shi, yana da shi, yana da shi, dan tana jin labari a waje abin da yake yi.
Mm. Bayarwa ne kawai ba zai ba. Mm.
To ƴan uwansa ma bai musu ba, matarsa bai masa ba, ba wanda yake wa, sai dai kawai mutanen banza na waje dan a ce yayi.
Mm.
Irin wannan da ake kiran audio money ake kiran wannan mutanen, to irin su.
Mm.
To ƙarshe irin waɗannan mutanen za ga idan Allah ya ma ɗaurin talalan, kana kuntata iyalinka kana samu, to Allah ya ma ɗaurin talalan ko a duniya kaga hukunci ko kuma in an je lahira. Tunda manzo Allah ya faɗa idan Allah yana son bawa sai ya gaggauta ya masa hukuba tun a duniya akan abin da ya aikata na sabo.
Mm. Mm.
Idan kuma Allah yana ma wani su, duk abin da zaka aikata na sabo sai ya ƙyale ka kai ta yi, kai ta cin nasara, kai ta cin nasara.
Sai ya ƙyale ka kai ta yi. Mm.
To ko a duniya ƙarshen rayuwa kai kama ka, ko kuma in an je lahira ya kama ka.
Ya kama ka.
To kaga kenan wanda yake wani abu da mara kyau ga Allah ya kuntata mai a duniya, to ya ma gode wa Ubangiji. Don kana kuntata iyalanka, kai ma Allah ya saka a cikin kunci, ka gode wa Allah.
Gaskiya ne. Mm.
Allah ne yake ma wani signal, ka gane, ka gane fa ba haka za ka yi ba, ka gane ba haka za ka yi ba, kamar magana Allah yake da kai, ka gane ba haka za ka yi ba, ka gyara, ka gyara, ka gyara.
Mm. Mm.
Ran da ka gyara to ka taimaki kanka. Idan ka sa iyalanka farin ciki, to kamar kai ne kake cikin farin cikin. In ka sa su a cikin damuwa, to kamar kai ne kake a cikin damuwa.
Na'am. Na'am.
Sometimes ki duba ya gani, ko interview za ku yi da mutanen da duk irin matan nan da za ku ga irin mazan suna kuntata musu, in dai za ku zo ku zauna da su, za ku ga mazan su wallahi in dai ba Allah ne musu tsaron talala ba, to su ma suna cikin kuncin. A fita ba za a samu ba, to ko ya samu din ma ba zai ba iyalin shi ba. To da sai ga Allah ya hana shi, ya kulla gaba ɗaya kofofin samun nashi, tunda ba zai ba iyalin shi ba, sai dai shi ma yana bin wurin abokai, majalisa majalisa, teburin mai shayi, waye abokai su saya mai wannan, ya saya mai, ya dawo haka na dawo.
Mm. Mm.
Ƙarshe su kuma za su dinga bin makota ne kawai suna samo abin da suka samu su yi amfani da shi, ko kuma a dinga kawo mata daga gidansu. Kuma mara kunyan ma sai ga ya zo ya zauna, wai wanda aka da gidansu shi zai ci, ko wanda ta nema ta yi sana'an hannu ita za ta, in ta dafa shi zai zo kuma ya ce zai zauna ya ci, in ma bata bashi ba abun ma sai ya zama rigima ko ya hau gaba da ita.
Mm.
To duk irin wannan abubuwan yana faruwa, rashin imani ne kawai. Ya kamata maza dai gaskiya inda wanda muke da irin wannan halin gaskiya mu daina kyautata iyalinmu.
Da akwai wata ma da na ga ta yi rubutu haka a Facebook, mijin nata idan ya fita ya kawo abu, ya ranan wai ya shigo da lemu, ya ce mata kar ta sake ta sha. Zai je ya dawo, shi ba zai bata abinci ba, amma shi idan zai dawo ba zai ci abinci a waje ba, kuma zai yi take away ya shigo da shi cikin gida.
Inna lillahi. Ya shigo da shi.
A gabanta zai zauna ya ci ya tashi ya tafi, ya yadda abin.
Subhanallahi. To akwai irin wannan mazan da yawa suna nan, suna nan. To wani abun to ba a sani ba laifin matan ne ko kuma a'a halayyar su ce aka. Wasu mazan da za ga akwai masu ɓoye abinci ma. Sai in za a fita ɗauko gwangwani biyu ko uku a bayar, kuma akwai abincin buhu buhu an je an jibge shi. Kuntatawa matan nasu. Akwai irinsu da yawa sometimes suna da faru.
To me yake kawo hakan, kuma wace hanya za a bi domin ganin cewa an magance idan mace tana da irin miji haka ta ga cewa ta cire shi daga wannan yanayi da yake ciki?
Eh to daji malamai dai suna yawan bayani idan mace ta gamu da irin wa'annan mazan ya zama wajibi, ya zama ya halatta ma a gare ta ta mai sata ta ciyar da kanta da iyalinta.
Mm. Mm.
Wasu malaman sun ce a bai halatta ba.
Mm.
So kin ga dai mutum da ba za ka mutum ya mutu yunwa ta galabata da shi ba.
Da yunwa ba.
In ka ga akwai abincin fasa ɗakin a unguwarmu akwai mutumin da yake wa matansa haka, ƙanina suke kira su tura shi ta wando ya ɗebo abincin ya ba su ci.
Mm.
Na rantse da Allah a nan unguwarmu Ƙanina za a tura ta window ya ebo abincin ya ba su ci.
Mm.
Kuma normal bai isa ya magana ba, in ya zo ga iba ba zai magana ba tunda ya san dai ya kulle.
Mm.
Aljanu ne suka iba wa iba, Allahu a'lamu.
Ya san dai a gida ne.
So irin wannan abin da yake faruwa shine idan mace tana irin wannan mijin, akwai waliyan shi, kai shi ƙara wurin waliyai.
Mm. Mm.
In ya ƙi ji, ai akwai hukumar Hizba, kai shi wurin Hizba, sai a zo a yi jinga da shi.
Na'am. Mm.
Tunda an ce Hizba sun yi kotu, a wannan kotun za a zo a ce to matarka dole ne ka bata abinci, ke kuma idan da bai baki ba ki zo ki kawo shi ƙara. Dan na ga mutanen mu yanzu an fi jin tsoron Hizba fiye da sauran jami'an tsaro.
Mm.
Dan yanzu in kace mutum za ka yi shi Hizba, za ga yana haɗa ka da Allah kada kai shi. Ko mace irin mata da ba sa ji a gari haka sun fi jin tsoron kamun Hizba fiye da kamun 'yan sanda.
Mm.
So kawai kai shi Hizba shine mafita kawai, don akwai wanda ɗabi'arsa ce ko me za a mai ba zai canza ba.
Mm.
Amma fa kana haɗa shi da hukuma to zai canza.
Mm.
Kana haɗa shi da hukuma, jinga za a yi, a rubutu ga alƙali, ga lauya, ga komai da komai a rubutu. Dole ne ka ciyar da matanka, dole ne ka bata abinci sau uku a wannan ranar. To adadin kaza, in duk ran da bai baki ba ke kuma ki dawo. To amma ka san wasu matan akwai ɗan tausayi a jikinsu. In mace ta ga mijinta zai shiga kamar damuwa, takan iya zuwa maka ta shirin ma ta cigaba da cutuwa a haka.
Mm.
Sai an dai abin ya kai ƙarshe ne sai ta ƙara dawowa. To ni fa tun da muka dawo sau ɗaya bani, to me yasa baki zo ba? Ai ya ce kaza wa sauransu, irin wannan abubuwan na faruwa.
Mm.
So kawai dai a je a gaya waliyan, in ma ba zai yi ba to zama da aure da yunwa ai ba zai yiwu ba.
Gaskiya sai da ciyarwa.
Yauwa, sai da ciyarwa. Ni ina ga irin wannan auren kawai a datse shi.
Mm.
Amma za su yi mutuwa auren ba alkhairi ba ne. A'a, abinci fa shine number one priority da ya kamata kowane ɗan adam ya ci ya ginu da shi, ko ba haka ba?
Mm.
To an zo ba abinci, to me amfanin auren? Kawai a datse auren kawai, kowa ya kama gaban shi.
Idan babu sai a yi haƙuri.
Yauwa, mu a bar shi ta ɗauka alhaki. Gwara ma a ce in babu ne kawai shine sai ƴan uwa su haɗu a yi karo karo a dinga ciyar da matar, shi ma ana kawo akari har Allah ya zo ya fitar da su daga cikin wannan kunci. Musamman in a ce matar ta san mijinta mai ƙoƙarin ciyarwa ne, amma ta san daman tun da aka yi auren ba shi da wani ƙoƙarin ciyar da ita.
Mm.
To gaskiya ni dai a shawarce ban sani ba ko zai wasu zafi ko ba zai wasu zafi ba dai gaskiya ni irin wannan auren kawai ni ina ganin totally ma a raba shi, shine zai fi kwanciyar hankali.
Mm.
Dan in ba haka ba macen za ta iya jefa kanta cikin halaka, ko ba haka ba?
Shine abun.
Yauwa, za ta iya jefa kanta cikin halaka.
Mm.
Wala Allah ta dinga bin maza ko ta dinga wasu ɗabi'u.
Musamman abin da yake faruwa yanzu kenan, da yawa za ka ga ana magana a social media, mace za ta je ta ba namiji kanta sabida abinci.
Yauwa, saboda abinci sometimes duk yana faruwa, za ka ga duk gasu nan ƙwarai da yawa da yawa in an kama za su ce baya ba mu abinci ne, baya ba mu abinci ne, mu kuma za mu mutu da yunwa ne.
Kuma matan aure ma.
Haka dai zaki ta ganin abubuwa na faruwa. To irin wannan auren, to da wannan ta shiga wannan halakar da auren ta, ai gwara a raba auren shi yafi.
Mm.
Shi sa Allah ya ma kawo sakin ai.
Mm.
Saboda irin wannan abubuwan suna faruwa.
Mm.
Saboda ba zai yiwu ka zo ka aje 'yar mutane ba ka ba ta abinci ba, abincin za ta ci jikinta ya ginu da sauransu. Sannan kuma kai ka fita waje ka je ka ci, a ce wai a baka halinka aka yake, a ba zai yiwu.
Mm.
Ko da halinsa aka yake, ai akwai hukuma, dama amfanin hukuma kenan ai.
Mm.
In waliyan sun kasa, sun yi, an yi, an yi, an yi sun kasa, daman waliyan su ne number one da za a kira su a zo a zauna da su. To wani fa baya ciyar da 'yan mu abinci. Daga nan kuma sai a zo a san me za a yi.
Ci gaba.
Yauwa, daga nan kuma sai a zo a zauna a san me za a yi. In ya ƙi ji, sannan shine fa za a danganta da hukuma, su ma su yi nasu. In ya ƙi ji, ƙarshe an abin ya ƙi yiwuwa, shine a zo kawai a raba auren gaba ɗaya.
To masu kallon mu, duba da yanayi na lokaci, a nan za mu kawo ƙarshen shirin zamantakewar ma'aurata wanda muka tattauna da Malam Umar. Mun ji irin gudunmawa da ya bayar dangane da yanayin yadda na maza ya kamata a ce sun zauna da matansu a musamman a wannan yanayi da muke ci na ƙuncin rayuwa. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya saka malam da alkhairi ya mai da shi gida lafiya. Masu kallon mu, kuna kallon shirin zamantakewar ma'aurata ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya ko kuma a Twitter @matashiya. A madadin jagora mallakin mujallar Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai waɗanda suka sada ni da ku Anat Muhammad Sani tare da Masauda Abdullahi, sai da na gabatar Amina Muhammad Suwa nake cewa mu kasance lafiya.
Komai ɗaci. Abubakar Murtala Ibrahim, mawallafin mujallar